Mu tashi 12, za mu yi sauri insha Allah da gwargwado. Ok, to shi. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya da ya ƙara ba mu daman haɗuwa a daidai wannan lokaci don ci gaba da nazari na wannan littafi, wato Kitabul Arba'in fi Mazhabi Salaf na Shekhu Doktor Ali Al-Haddadi. Alhamdulillah, za mu tashi mas'ala yau in Allah so ya yarda ta 23 kenan. Mas'ala ta 23 insha Allah. Malam hafizahullah yake ce mana: tarkul ifta wa ta'lim wal wa'az. Wato tarkul ifta wa ta'lim wal wa'az idza mana'a minhu waliyul amr wa fil ummati man yaqumu bihi. Idan a cikin al'umma an samu masu wa'azi, sai shugaba musulmi ya dakatar da wasu daga yin wa'azi, to abin da yake asali a wannan matafiya na musulmin farko shine su hannu. Wannan shine asali a ciki. Amma a ce ga wani asari, wane bin wane, Usman bin Affan ya hana shi amma bai hannu ba, wannan ba shine asali ba. Sai dai a neman mai wani usuri, kamar da akan kawo a Abu Zarr Gifari, an hana shi ya ki bari, yana ta kaza kaza, kamar yadda ya zo cikin Fathul Bari aka bayani akan wannan, ba shine asali ba. Al'asulu fil mas'ala sananne ne, shine in shugaba musulmi ya hana ka, ka hannu, akwai alkhairi a ciki. Misali yadda aka hana su Ibn Hazm al-Andalusi, duka da natija an hana ka ne dan wata maslaha, domin haƙiƙa na al'amarin haƙƙin shi ne, haƙiƙa na abin haƙƙin shi ne shi shugaba. To ya ce a kada wanda zai yi, wanda zai yi. Amma in aka ce babu wanda zai yi ne, al'umma ta zauna cikin duhun jahilci, nan ne matsala take iya zuwa. Amma akwai waɗanda za su yi, kai ne aka ce kar ka yi. To ƙa'ida ta shari'a ta ce ka hannu. Hannu wannan naka ɗa'a ne ga Allah. Bin Uthaymin an mai wannan maganar, ya ce ko shi aka hana shi wa'azi sai hannu, saboda ga malamai da yawa a mamlaka suna yi, masha Allah. Don haka ya ce ko shi aka hana shi zai hannu. Abu ne mai sauƙi kuma, in dai ba wani abu ne a zuci ba shine zai sa ka ki. Amma in an hana ka ka hannu, menene a ciki? Akwai waɗanda za su yi ai. Ba cewa aka yi kaga munkari, kai da malamin nan kuna tafiya kaga munkari ka ki hana shi ba, za ka hana, amma ka tara al'umma ka musu jawabi, shine shugaba ya ce a kai kar ka yi, akwai waɗanda za su yi. Abu ne mai sauƙi. Shi yasa matafiya na musulmin farko mai sauƙi ne, babu wani ishkali ciki, kuma fitara ta ɗan adam a kai take tafiya. Shi yasa wannan tafiya ita ce mai nasara insha Allah, saboda ta zo daidai da fitara, ba zafin kai ba, ba caji ba, ba hayaniya ba. To ga hadisi malam ya kawo mana dalilin shi akan haka, nan ma ya kawo mana har hadisai guda biyu wanda suke magana din akan wannan gaban. Misali, hadisin Auf bin Malik, Allah ya ƙara mai yadda, yake cewa an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala: la yaqussu ala an-nasi illa amirun. Shugaba shine aka bashi dama ya yi mutane bayani. To ta yi gaci an yi amfani da kalman ya ƙussu, ana nufin waɗanda za su ba da labarai na duniya, bai da alaƙa da sha'anin addini. Ba haka abin yake ba. Al'amiru San'ani ya fahimci abin saɓanin ka kenan. Sau da Al'amiru San'ani ya yi bayani yake cewa a huɗuban Juma'a ta shiga, wa'azi da ake ma mutane a tara su ya shiga, bi ma'ana dukkanin nau'ikan tunatarwa, Al'amiru Sani ya ce duk sun shiga ciki.
Sun shiga ciki. Babu wani bayanin cewa labaran duniya ake nufi kawai na sha'anin yau da kullum. Al'amiru San'ani ya faɗi wannan cikin at-Tanwir, sharhi da ya na Jami'u Saghir, mujalladi na 11, shafi na 195, 195, namban hadisi na 9966 ya yi wannan bayanin. Sannan har ya ƙara da cewa wa in kana al'amiru jahilan muhtajan ila man yu'allimuhu, idan shi shugaban da ya hana wa'azi shi jahili ne kuma yana neman wanda zai ilimantar da shi misali, sannan walam ya'mur, ba wanda ya umarta ya yi wa'azi, to a yasugul ihtisab lil alim fi du'a'in nasi ila Allah. Al'amiru Sanani ya ce a irin wannan yanayi, shin malami ya samu wurin neman lada ga Allah kawai shi ya ci gaba da yin karantarwan shi tare da shugaba ya hana shi? Shi shugaba jahili ne, bai sani ba, kuma yana da buƙatar wanda zai ilmantar da shi da mutanen garin shi. To malami ya samu kawai ya yi gaban kanshi ya karantar a irin wannan yanayi. Ku kula da wadda inda ya faɗi. A irin wannan yanayi sai yake cewa qultu bal yajib alaihi. A irin wannan yanayi wajibi ne ma malami yayi, saboda ba za a dashe hasken Allah gaba ɗaya ba. To amma fa an samu wanda zai yi, shi sa unwanin shi ya fito mana da fiqhun shi, yace wa fil ummati man yaqumu bihi. A cikin al'umma akwai wanda suke yi, tunda akwai wanda suke yi, to a irin wannan ba za ka yi ba gaban kanka, amma a inda babu to shine sai kana iya yi, kamar yadda Al'amiru Sanani yake faɗi a nan. Wa illa ta'attalat al-ahkam وانصد باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتعليم العامة. Domin in baka yi haka ba, gaba ɗaya amr bil ma'ruf zai lalace, ilmantar da mutane zai lalace, ba za ma a san addinin ba ‘ya'ya gobe da jibi, kamar yadda ya faru a Soviet Union na wancan lokacin, duk an hana karantar da addini, sai mutane suka zamo kawai a gida dai sun gada ubansu ya ce su musulmi ne, ‘ya'yan haka masu sauƙi-sauƙi su ɗan kwali a kai mata, shi ma ɗin ana hanawa. To irin wannan kaga ɓanna ne. To amma in dai gari na musulmi, shugaba musulmi, kuma ba wai an hana karantarwan ba ne, kai ne kai kaɗai aka ce karkai, to a irin wannan sai ka haƙura. Wannan shine matafiya na Ahlus Sunna, babu wani takallufi, ba wani wahala a ciki, abu ne mai sauƙi insha Allah. Shi yasa wasu da suke ta surutu a ai an hana wani malami a masa salafi karatu ko huɗu ba da sauransu, sai ya yi da ilimi sai ya hannu, hannuwan shi yayi daidai, haka ake so. Kuma da ya hannu mai ya biyo baya sai ya dawo da izzan shi fiye da da. Shi yasa abu ne mai sauƙi wannan matafiya na musulun farko. To wannan hadisi na Auf bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallama ya ce la yaqussu ala nasi illa amirun aw ma'mur aw mukhtal. Ɗayan uku, ko dai shugaba ya ba da dama kayi, aw ma'mur, wato shi shugaban da kanshi yayi, ko kuma na biyu shugaba ya ba da dama kayi, ko kuma na uku ya zamo wanda yake mai buga ƙirji yayi gaban kanshi. To shine wannan muhtal, wato wanda yake takabbar haka, takabbir a cikin al'amuran shi, shine wanda zai yi wannan, shi yayi gaban kanshi. Wannan hadisi Ahmad ya ruwaito da Abu Dawud. In ka koma cikin Musnad Ahmad zaka ga waɗansu ruwayoyin na daban wanda suka zo wurin muhtal sai suka sa mura mura. Wata ruwayan tana fasara wata. La yaqussu ala nasi illa amirun aw ma'mur aw mura, wato mai riya, nan mai buga ƙirji, a wata ruwayan kuma wanda yake mai riya. Sannan har ila yau cikin Mu'jam al-Awsat an zo da wani lafazin na daban cewa mutakallif, mutakallif. A wurin wannan ya zo a muhtal, ya zo a mura, ya zo a mutakallif duka, cewa sai wanda ya kallafa ma kanshi abin da ba a kallafa mai ba. Don haka wannan dalili ne a bayyane. Qala al-Albani an sanad Abi Daud, yace qabilul litahsin, lakin al-hadis sahihun. Wannan hadisi ingantacce ne. Fa inna lahu fil Musnad turuqan, yace fa inna lahu fil Musnad turuqan ukhra ba'daha sahih.
Ya zo ciki wato waɗansu hanyoyin ma ingantattu ne. Bi ma'ana wannan hadisi ne yana cika alƙawarin shi tun farkon littafi, za a yi aiki da shi. Qultu walahu shawahid hasana. Sai malam ya ce yana da shawahid kuma masu kyau. Sai ya ƙara kawo mana hadisi na biyu mai ƙarfafan mu akan wannan magana, wato daga Abdurrahman bin Abza radiyallahu ta'ala anhu qala, yake cewa kuntu inda Umar faja'ahu rajulun faqala, yana wurin Sayyidina Umar zaune, sai wani mutum ya zo ya ce inna nakunu bil makan ash-shahr wash-shahrayn. Faqala Umar amma ana falam akun usalli hatta ajidu al-ma. Ana magana ne kan ƙadiyar alwala da taimama. To ai mu muna wuri ne, za mu daɗe wata ɗaya wata biyu kafin mu zo kaza. Sai na ce ni fa in ba na samu ruwa ba fa ni ba na sallah sai na samu ruwa ne alwala. Qala fa qala Ammar, Ammar yana wurin lokacin, sai ce ya amiral mu'minin, amma tadhkuru idh kuntu ana wa anta, ka iya tunawa kuwa lokacin ni da kai muna nan a zamanin Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, fil ibl fa asabatna janaba, lokacin da janaba ta same mu, fa amma ana fatama aktu fa ataina an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa dhakartu dhalika lahu fa qala innama kana yakfika an taqula hakaza. Sai ce ai ka tuna lokacin muna tare da Annabi sallallahu alaihi janaba ta same mu, ni sai ni ji ne birgima a ƙasa haka kamar yadda jaki ke jujjuya a matsayin taimama. Da muka zo ran Annabi sallallahu sai ya ce ai ya wadatar kawai kai haka da hannunka. Sai ya nuna mishi wa daraba bi yadayhi ila al-ardi thumma nafakhahuma, ya buga hannayen shi biyu a ƙasa sai ya hure su. Thumma masaha bihima wajhahu wa yadayhi, sai ya shafi fuskan shi da hannayen shi kawai. Yace ya wadatar in kai haka kawai, ba sai ka yi birgima a ƙasa ba. Yayi amma a wannan ruwan aka ce ila nisfi zira, wanda nan ne malamai suka tattauna akan ila nisfi zira ko tafin hannu kawai iyakan shi nan aka tsaya. Faƙala Umar, sai Umar ya ce ya Ammar ittaqillah, mahallu shahid ke tahowa. Ya ce ya Ammar, ka ji tsoron Allah fa, wato cikin abin da kake faɗin nan ka tabbatar kuwa. Faƙala ya amiral mu'minina in shi'ta wallah lam azkurhu abadan. Ya amiral mu'minin, wallahi in ka so daga yau zan ƙara ma faɗin wannan hadisin ba. Ya haƙura sai ya shiru, tunda amiral mu'minin yana da shugabannin da za su iya gaya mai hadisai daban-daban, to shi ba sai ya faɗa ba. Wannan abu ne mai sauƙi, ba lallai sai ka faɗa ba, kuma saƙo zai fito insha Allah. Faƙala Umar, sai Umar ya ce kalla wallahi lan walliyannaka min zalika ma tawallait. Rawahu Muslim wa Abu Dawud al-lafz lahu. Sai ce wa lafz Muslim kuma qala Ammar ya amiral mu'minin in shi'ta lima ja'ala Allahu alayya min haqqika la uhaddisu bihi ahadan. A wannan ruwayan ta Muslim lafazin shine ya amiral mu'minin, wallahi abin da Allah ya sa na haƙƙinka a kaina na shugabanci, in ka so ma ba zan ƙara gaya ma wani wannan hadisin ba. To Hafiz bin Hajar Asqalani cikin Fathul Bari mujalladi na 1 shafi na 457 kenan yake cewa la yalzum, abin da Umar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake nufi da wannan kalma wallahi lan walliyannaka min zalika ma tawallait, wato za mu jibantar da kai abin da ka jibantu da shi. Yake cewa la yalzum min kauni la atadhakkaruhu alla yakuna haqqan fi nafsi al-amr. Sayyidina Umar na nufin, inji Ibn Hajar, wai ba wai dan ni ban iya tuna wannan hadisin da ka gaya mana mun ji daga Annabi ba tare da kai, wai ba yana nufin cewa wai wannan hadisin ba gaskiya ba ne, shine abin da yake nufi. Falaisa li man'uka min tahaddus bihi. Sayyidina Umar yana nufin ni ba ni da ikon hana ka akan ka ci gaba da faɗi, ba san hana ka ka faɗi ba. Shi daga kanshi ya ce a'a faɗa, ba ai na ƙaryata ka ba ne. Sayyidina Umar a zaka ga a cikin akwal ɗin shi da dama wani lokaci yakan sa a yi rantsuwa in ka kawo hadisi, wani lokaci yakan tuhumi mutum dan ya samu tabbaci ne. Abinda mustashriquna suke nunawa ai hadisan mu ma duk shakku ne, bayan shekara kaza aka fara tattara su, bayan ma asara.